Jama'a, Assalamu alaikum, ga labaran Leadership Hausa wanda ni Rabiu Ali Indabawa zan karanta. Majalisar Dattawa da ta Wakilai sun sanar da karɓar daftarin kasafin kuɗin shekarar 2026 a hukumance. Majalisar ta bayyana shirin karɓar daftarin ne a jiya, wanda a yau ta karɓa yayin zaman haɗin gwiwa wanda ta shirya gudanarwa a yau Juma'a. Sanarwar na ƙunshe ne cikin wata wasiƙa da kakakin Majalisar Wakilai Abbas Tajuddin ya karanta a zauren majalisar a jiya Alhamis, inda shi ma shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya karanta makamanciyarta wato a zauren Majalisar Dattawa. A cewar wasiƙar, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai gabatar da daftarin kasafin shekarar 2026 a yau Juma'a, tare da sa ran zaman zai koma zauren Majalisar Wakilan. A wani ɓangare kuma na Majalisar Dattawan da ta karɓi wasiƙu guda biyu daban-daban daga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, inda yake neman tabbatar da naɗin shugabannin hukumomin kula da harkokin man fetur bisa tanade-tanaden dokar masana'antar man fetur ta 2021, wato PIA. Wasiƙar ta farko, shugaban ƙasa ya nemi Majalisar Dattawa da ta tabbatar da naɗin Injiniya Sa'idu Muhammad a matsayin babban shugaban hukumar kula da man fetur ta ƙasa NMDPRA bisa sashe na 14 wato 6 a cikin baka na PIA shekara ta 2021, yana mai bayyana cewa wannan naɗi ya biyo bayan murabus ɗin tsohon babban shugaban hukumar. Ya jaddada buƙatar kaucewa giɓin shugabancin hukumar duba da irin rawar da wato hukumar take takawa wato da suka jibinci man fetur da zirga-zirgarsa a jiragen ruwa. Wasiƙar ta biyu kuma, shugaban ƙasa ya nemi a tabbatar da naɗin Mr. Orisamanori Sewa Inyosa a matsayin babban shugaban hukumar kula da bayar da lasisin dakon man fetur zuwa ƙasar nan, wato NUPRC, bisa sashe na 11(3) a cikin baka da dokar PIA ta 2021, inda dukkan tanade-tanaden aka miƙa su ga kwamitin majalisar domin gaggautawa da duba tare da yiwuwar amincewa da su. Jam'iyyar haɗakar 'yan adawa ta ADC ta nuna damuwa kan abin da ta kira gazawa iri-iri ga 'yan Najeriya ta fuskar wato da ake fuskanta ƙarƙashin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, inda ta buƙaci a dakatar da aiwatar da sabuwar dokar haraji nan take. Jam'iyyar ta ce aiwatar da dokar harajin zai ƙara tsananta matsin rayuwa ne kawai ga talakawa. A cikin wata sanarwa da jam'iyyar ta fitar, ta jaddada buƙatar tattaunawa a faɗin ƙasar da ƙungiyoyin ƙwadago da na fararen hula da na ƙanana da matsakaitan sana'o'i da ƙwararru da kuma gwamnatocin jihohi. Jam'iyyar ta ce dole ne a saurari ra'ayoyin waɗannan ɓangarori kafin a ɗau dukkan wani mataki na aiwatar da sabuwar dokar harajin. Jam'iyyar ta kuma buƙaci bayyanannun matakai na kariya da za a ɗauka kai tsaye daga duk wata sabuwar dokar haraji domin kare talakawa daga ƙarin nauyin rayuwa, in ji sanarwar. ADC ta ce duk wani sauyi na tsarin ya kamata ya rage wahala ba ya ƙara wa jama'a talauci ba. Haka kuma ADC ta buƙaci gwamnati da ta mayar da hankali kan haraji wato ta mayar da hankali kan harajin alatu da ribar wuce kima da kamfanoni masu rinjaye suke yi da yaƙi da cin hanci da rashawa a maimakon ɗora haraji kan talakawan da ke fama da tsadar rayuwa. Jam'iyyar ta ƙara da cewa dole ne a samar da ƙaƙƙarfan kariyar doka domin kare haƙƙin masu biyan haraji. Ta kuma yi gargaɗin cewa idan aka tilasta aiwatar da wannan sabuwar dokar harajin ba tare da dakatarwa da tattaunawa ba, gwamnati za ta ɗauki alhakin duk wani abu da ya biyo baya a zamantakewar tattalin arziki. Gwamnatin Najeriya ta tabbatar da sako jirgin sojan saman ƙasar tare da sojoji 11 da ke ciki wanda Burkina Faso ta tsare tun a makon jiya bayan saukar gaggawa da ya yi cikin ƙasar saboda samun tangarɗar inji. Ma'aikatar harkokin wajen Najeriya da ke tabbatar da sakin jirgin ta bakin kakakinta Kemi B. Ebienfa ta ce a daren Laraba ne mahukuntan Burkina Faso suka sako jirgin ƙirar C-130. Tsaron kwanaki wato tsawon kwanaki 9 jirgin sojojin da matukansa guda biyu da kuma wasu sojojin Najeriya suka shafe a hannun mahukuntan Burkina Faso bayan da suka zargi cewa an keta tsaron sararin subhanarsu.
Sanarwar ma'aikatar waje ta Najeriya ta ce an yi nasarar sako jirgin sojojin ne bayan ziyarar da manyan jami'an diflomasiyya na Najeriya suka kai Burkina Faso bisa jagorancin ministan ƙasar waje, wato Yusuf Tuggar. A cewar sanarwar, yayin ziyarar Tuggar, ƙasashen biyu sun warware saɓanin fahimtar da aka samu game da rashin izinin saukar jirgin da ko kuma keta sararin subhana na Burkina Faso da mahukuntan suka faɗa, wanda suka ce ya ƙetare iyaka. Alkasim Abdulkadir, wanda shine mai magana da yawun Tuggar, ya ce an warware saɓanin ƙasashen guda biyu kuma sun fahimci juna dangane da saukar jirgin cikin gaggawa. Tun farko haɗakar wato AES da ta ƙunshi ƙasashen Mali, Niger da Burkina Faso ta yi zargin cewa jirgin Najeriya ya sauka wato a Bobo Dioulasso na kudu maso yammacin Burkina Faso ba tare da izini ba, hasali ma ba tare da izinin keta sararin samaniyar ƙasar ba. Saukar jirgin cikin gaggawa ya zo ne kwanaki kaɗan bayan da Najeriya ta yi uwa ta yi makarbiya wajen daƙile wani yunkurin juyin mulki wato a Jamhuriyar Benin. Sannan Tuggar a makon jiya ya ce jirgin ƙirar C-130 bai da alaƙa da sojojin, wato bai da alaƙa da sojojin Najeriya da suka daƙile juyin mulkin. Da haka ne kuma muka kawo ƙarshen labaran Leadership na wannan yammaci. Jama'a, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. A kasance da mu.
Thank you for watching. For sponsorship and advert placements, please contact 08036886158. Last Word Leadership Podcast Studio. You have the last word.